Sannan kuma ba shi ke nuna kowa sai yayi karatun boko ɗin nan ba, ce wannan kowa sai yayi karatu.
Kowa akwai abin da Allah tabaraka ta'ala ya sa yana da rabo a ciki. Wani yana da rabo a karatu, wani yana da rabo a cikin dukiya ne, wani yana da haka, hatta a karatun ma. Kowa akwai irin fannin da ya iya. Wani engineering ne, wani likitanci ne, haka dai kala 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 kala. Saboda kar ka matsa ma yaro, Allah bai yi mu iri ɗaya ba. Kuma Allah cewa ma kan mu'minu liyanfiru kafa. Allah bai mu iri ɗaya ba, kuma ba za mu taɓa zama iri ɗaya ba.
Haka ne.
Saboda haka kallo za ka yi mai yaro ya fi buƙata ko mai yaro ya fi ba muhimmanci, sai ka cin shi ka taimake shi akan haka.
Wani yaro in ka ce dole sai yayi makaranta, to ka halakar da shi.
Ka halakar da shi kuma ka ɓata mishi rayuwa.
Alhalin ya iya sana'a ko ya iya kasuwanci ko ya iya wani abu.
Ka ɓata mishi rayuwa. Sai ka neman mishi abin da ya fi iyawa, ka haɗa shi, wato ka cincida shi, sai ya samu nasara a cikin abin da yake yi.
Wanda yake gane karatu kuma a bar shi ta karatunsa.
Wanda yake gane karatu ka bar shi karatun. Akwai level ɗin karatun da kowa sai yayi. Akwai level ɗin karatun da kowa sai yayi. In karatun boko ne, dole ya iya misali karatu da zai iya karanta sunan shi ya rubuta misali.
Akalla dai secondary dai.
Yau akalla dai ɗan lissafin nan zai iya lissafa abu yanda ko da kasuwanci ne ba za a cuce shi ba.
Haka ne.
Wannan level ɗin ya kamata ko ya wajaba kowa yayi. Amma sama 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 rabi da shi. In ka ga baya so, ce mishi me yake so, tura shi je.
Tarin ka dokta, akwai ma wani abu da ya fi sharri. Sai ka ga wata ma ya mace ce, yarinyar nan ba ta gane karatu, kullum carry over. Sai ka ga ita ma an tilasta ta sai ta yi digiri, sai ta gama.
Wallahi malam, wannan yana nan a cikin gidajenmu kala kala, iri iri. Idan ka ji wasu kisoshin zaka yi kuka da ido. Wallahi malam, duka duka bai wuce sati 3 ba, ana bani labarin wata yarinya.
Haka ne.
Wai uwarta ta ci matsa sai ta yi karatun boko. Yarinyan ba ganewa take yi ba. An biya mata JAMB, ta ci ta au ta yi ta faɗi. An biya waye, an biya NECO, waye, duka tana faɗi. Amma uwan ta yi insisting, ta dage dole sai ta yi karatun boko. Kuma yarinyar ba ta nauyin baki ba, ta fito ta ce, "Mama, aure niki so."
La ilaha illallah, la ilaha.
Ita kuma ta ce sam sai ta yi karatu. Yarinyar nan ko da take makarantan tana gantalin ta fa. Kuma tana in ta je ta yi gantalin tana ba ƙawayenta labari ta yi.
Kuma ba mamaki iyayen ko sun sani ko akwai ɗan alamu.
Saboda haka su bai dame su ba. Karatun da sai ta yi, ta ce ita fa aure take so. Yarinyar nan da abin ya jarrabe ta ya dame ta, ta je ta aurar da kanta. Me aurar da kanta, ta je ta samu wasu dattijai kaza kaza kaza, ta musu ƙarya aka ɗaura mata aure. Kuma uwar ta ce ba a isa a zauna zaman auren ba, ita dai karatun take son ta yi. A taƙaice wallahi suna ta ɗirkaniya da yarinyar nan, yarinyar tecen ta kamo ta, tecen ta kamo ta. Wallahi a ƙarshe la yadda ake ban labari, yarinyar uwar ta sa ta ta soya wani abu da man gyaɗa a wuta. Ta ɗauko man gyaɗan ta saka ma'uwar man gyaɗan da gangan ta ƙona ta.
La haula wala quwwata illa billah. To kaga wannan Eh, haka.
Ban ce yarinyar ta yi daidai ba, amma wa ya ja?
Gaskiya ne, gaskiya.